أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gare ki ‘yar uwa musulma, a shiri na takwas. Yau shirin namu zai duba zuwa ga wani hadisi da aka rawaito shi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: إذا استعطرت المرأة فمرت على قوم ليجدوا ريحها فهي كذا وكذا، قال قولا شديدا. أو رواية يشي: أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا ريحها فهي زانية. A cikin wannan nasi na wannan hadisi ko riwaya guda biyu da muka karanto, ma'anarta tana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wata mace wadda yake ta sanya turare sa'ilin da za ta fita daga gidanta, sai ta sanya turare ta wuce wasu gungu na mutane ko wasu mutane, liyajidu rihaha, domin su ji ƙanshin turaren nan da ta sanya, ta ja hankalinsu akan wannan turare, fahiya zaniya, to sai wannan mace tamkar mazinaciya ce. Don haka a wannan riwayoyi guda biyu za mu fahimci girman laifin cewa mace musulma ta sanya turare wanda yake hanci zai riske shi idan ta fito ta wuce a gurin mutane. Kuma a nan za mu fahimci cewa fahiya zaniya, tamkar mazinaciya, ana nufin da shi in ma dai cewa wannan mace ta bijirar da kanta zuwa ga aikata zina, domin ƙanshi yana daga cikin abin da yake kunna fitina ko wuta ta sha'awa a gurin namiji, ko kuma ya kasance za ta janyo hankalin maza su kalle ta domin ƙanshin da suka ji a tare da ita, sai ya kasance sun yi zina wadda take ta ido, kamar yadda yake hakan ya zo a cikin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa idanu suna yin zina. Zinar idanu kuma ita ce kallo wanda yake na haramun, wanda daga baya zai iya hauhawa ya girmama har ya kai zuwa ga aikata zina. Da haka a cikin wannan hadisi za mu fita da fa'idoji kamar haka. Darasi na farko shine haramcin fitan mace tana mai sanya turare a jikinta, turaren da hanci zai iya riskar ƙanshinsa idan ta gifta. Abu na biyu shine lallai sanya turare ko turare yana daga cikin ado da ƙawa na ya mace musulma, wanda aka yi umarni da ta kange shi sai ga wanda yake halali ne da ya shaƙi hakan ko ya ga adanta. Abu na gaba shine cewa lallai turare yana daga cikin abin da mace take da tasiri ko take samun yi wa namiji tasiri da shi kuma ta ja hankalin shi da shi. Abu na gaba ko fa'ida ta gaba, mu gane cewa turare ko ƙanshi da aka yi umarni ko aka yi hani da mace ta sanya yana fa samuwa ne, ma'ana ƙanshin yana samuwa ne ta abubuwa daban-daban, in ma sanya turaren kai tsaye ko kuma amfani da sabulu mai ƙarfin ƙanshi wanda za a ji ƙanshinsa in mace ta gifta, ko kuma wani mai da mace za ta shafa, ko wani deodorant ko wani abu makamancin wannan wanda yake idan dai mace ta wuce to za a ji wannan ƙanshi zai ja hankali. To wannan shine abin da aka hana mace ta yi sanya ko ta yi amfani da shi sa'ilin da duk za ta fita daga gida. Za kuma mu ƙara fahimtar cewa lallai zina idan aka kalle ta da ma'anarta mai faɗi, to ba tana nufin akan kaɗai alaƙa da za ta ƙullu ta saduwa tsakanin namiji da mace ba. Akwai zina wadda take ta ido, akwai zina wadda take ta taɓa jiki da jiki, akwai zina wadda take ta samun jin daɗi da sautin mace ko wani abu makamancin wannan. Sannan kuma ga wani nau'in na cewa mace ta sanya turare wanda za ta ja hankali da shi, wanda zai iya kunna fitina a gurin. Ita kuwa ƙa'ida akan turaren da mace za ta sanya, ko turaren da yake na mata ko turaren da yake na maza, akwai hadisi wanda Imamu Tirmidhi da sauran malaman hadisi suka fitar da shi, wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi daga Abi Huraira radiyallahu an, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce turaren maza shine wanda ƙanshinsa yake bayyana, launinsa kuma baya fitowa, ma'ana in an sa a jiki. Sannan turaren maza shine wanda launinsa yake bayyana amma kuma ƙanshinsa yana ɓoyuwa. A nan sai mu fahimci ga irin ƙa'ida ko ma'auni na turaren mata, amma duk da haka wannan ba yana nuna cewa mace ta sanya turare ta fita ba da hujjar cewa ƙanshin turaren ta baya tashi.
Domin lallai idan aka matso kusa ɗin za a iya ji. Mace ta yi ƙoƙari ta kiyaye da wannan koyarwa ta addini domin samun lada da gurin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kare abin da zai iya zamanto mata haɗari da ƙalubale. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.